Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci kashi na 41. Miƙewa ta yi ta ɗora lafaya akan riga da siket ɗin voile da ke jikinta. Ta fece jikinta da sassanyen turare na mata mara ƙarfi ga daɗin ƙamshi. Suka fito tare da suka rima suka taka har cikin masarauta. Duk inda ta wuce sai dai kaga ana kwasar gaisuwa. Idan ka girme mata kana gaida ita tana gaishe ka. Wannan ɗabi'a tata ta janyo mata ban girma da ma farin jini wajen mutane. Da addu'a bakinta ta yi sallama ta shiga rumfar Fulani. Ba sa nan, sai ko Sailuba da sauran kuyanginta. Bayan sun gaisa take tambayar Fulani. Sailuba ta miƙe ta shiga ciki don yi mata iso. Ba za ta bari kawai ta shiga falon uwar ɗakin ta kai tsaye ba. Ko babu komai, ai ta san ba santa take ba. Sadiya na nan zaune cike da faɗuwar gaba ta ga Sailuba ta fito ta ce ta shiga ciki. Miƙewa ta tana karanto dukkanin addu'a da ta faɗo mata a rai. Ta ƙarasa falon na biyu wanda take jiyo tashin muryar mutane har da su Wahida. Tunani take kowace irin tarba Fulanin za ta yi mata. Sallama ta ce ta sa suka mai da duba gare ta suna amsawa. Ta ƙarasa tana mai da kai ƙasa bayan ta haɗa idanu da Fulani wacce ke zaune a kan lallausar kafet ɗinta. A gefenta kayan marmari ne cike da ɗan faranti tana sha. Gaba ɗaya yaranta ne a gidan idan ka cire Juwairiya da ke Abuja. Sai ko wasu ‘yan uwanta mata biyu da suka zo duba jikinta daga Daura. Sai ko Najima da Hidaya. Mami, barka da rana. Ya ƙarfin jikin? Fulani da ke dubanta tun shigowarta tana nazarin nasiha da Saude da ta yi mata akan Sadiyar. Menene aibinta mami? Har da kike ƙoƙarin cusa ɗanki a inda ake niyyar datse alaƙa ki da shi. Yarinya mai hankali kamar Sadiya? Duk yadda kike ƙiyayyata, kike nuna mata tsana. Zan rantse miki babu wani a cikinmu da ta taɓa yi wa ƙorafin haka. Asali ma koyaushe burinta ta yi abin da za ta burge ki. Dan Allah mami ki bata dama ko so ɗaya ne. Ki gwada hankalinta. Na tabbatar za ki ƙaunace ta a matsayin surukarki. Ajiya zuciya ta sauke kafin ta ce yauwa jiki mun gode wa Allah. Sadiya ta sha mamakin yadda Fulani ta amsa mata babu hayaniya ko zagi ko aibatawa kamar da yadda ta saba. Da sauri ta ɗora da faɗin Allah ya sa ka fara, Allah ya ba da lafiya. Na aka amsa da amin, sannan ta shiga gaida su Anti Saudatun. Sai yau ake ganin ki ko? Har ina cewa zan je na ga ko laulayi ne kike hana ki fitowa? Wahida ta faɗi cike da zolaya, abin da ya sa Sadiya jin kunya ta ƙarasar da kanta ƙasa tana murmushi, amma bata ce uffan ba. Wannan ce amaryan Maina? Faɗin ɗaya daga cikin baƙin Daura. Ita ce mama, sunanta Sadiya. Sadiya wannan antinmu ce, ƙanwar mami ce, sai wannan, ta nuna ta gefenta mai ɗan ƙaramin jiki, ita kuma yayar mami ce. Sadiya ta ƙara gaishe su, cikin sakin fuska suka amsa mata. Masha Allah, Allah ya ba ku zaman lafiya ya ƙara haɗa kanku. Faɗin wacce aka kira da mama, aka amsa da amin. Ita ko Sadiya sai ta kasa sakewa ta zauna saboda Fulani. Ta ɗan yi jim a zaunan suna ta janta da hira. Tsoro take ji kada ta yi mata tsawa ko kuma ta yi faɗan da za ta disga ta a gaban mutane. Da haka ta miƙe da zumar tafiya, ta ƙarasa ga Fulanin ƙirjinta na lugude ta durƙusa. Mami Allah ya ƙara afuwa, na bar ku lafiya. Daga haka ta yi ƙoƙarin miƙewa lokacin da Saude take faɗin daga zuwanta za ta gudu. Sadiya ta tsinci muryar Fulani Kausar. Ta jiyo tana duban ta fuskar ta cike da zallan mamaki. Dan ba za ta iya tana sanda ta ji ta faɗi sunanta ba tun zaman su tare. Duwa aka zuba Fulani idanu na son jin me za ta ce. Na'am, ta amsa muryar tana rawa. Da murmushi Fulani tai. Kuma ki zauna. Ki bari zuwa dare idan mijin naki ya shigo sai ku wuce tare. Kin ji ko? Wani irin murmushi haɗe da ‘'yar ƙwalla ta ji sun taho mata. Ta dubi Fulani, ta ga ta saka mata murmushi. Sai ta yi ƙas da kai tana faɗin to. Ranar da ya Sadiya hira aka yi, amma ta mintsini kanta ya fi a ƙirga, don tunaninta mafarki ne da za ta watsake. Hira da dariya aka dinga yi da ita. Fulani ba ta sa musu baki sosai, amma kuma tana kula da Sadiyar. Gaba ɗaya ma ta kasa sakewa sosai. Haka ta yi na a sashen Fulani, babu mai kyararta balle kallon banza. Don ta kula Ummul Khairu ma na ta son su yi magana, amma kuma ta rasa ta inda za ta fara. Jikinta dai a sanyaye. Najima ce ma ƙarshe ta koma ɗaki ta barsa a wurin. Ita ma Fulani a ƙarshe ɗaki ta shiga don samun bacci, kasancewar a cikin magunguna akwai na sa bacci. Bayan sallar isha lokacin duka an watse, masu auren sun tafi gidajensu. Fulani na falo suna hira da ‘yan uwanta, sai ko Sadiya da Hidaya har ma da Ummul Khair da ta ɗan saki jiki da ita. Dalilin sanya ta a hira da Sadiya ta riƙa yi sanda suka rage su uku a falon.
Daidai lokacin ne Maina ya sallama ya shigo. A hankali Sadiya ta ɗan saci kallonsa. Takan yi alfahari da kasancewarsa mijinta. Yana ƙara wani kyau cikin shiga fararen kaya, sai hula da aka fi sani da suna Phantom da ya sanya a kansa. Zobunansa na azurfa har ma da agogon da baya rabo da shi a hannu sun ƙara masa kyau na musamman. Ta kau da kai sanda ya zauna yana gaida mama da Hajiya Murjanatu. Daga bisani kuma ya gaida Fulani gami da ƙara tambayar ta jikinta. Alhamdulillah, da sauƙi sosai. Allah ya ƙara afuwa. Ya furta, amma rabin hankalinsa na ga matarsa. A can ƙasa rai mamaki yake na ganinta. Ya yi zaton matani ta koma gida. Sai dai kuma ganinta zaune inuwa ɗaya da Fulani ya fi komai bashi mamaki. Hakan na nufin komai ya wuce a wajen Fulani? Kenan ta karɓe ta a matsayin sadaka? Ya yi tambaya da babu mai bashi amsa. Shi ma zama ya suna ta hira da iyayen shi, sai dai yakan ɗan saci kallon Sadiya, wacce ita ma tun shigowarsa ba kasafai take fahimtar hirar da ake gudanarwa a tsakaninta da su Hidaya ba. Wayarta ta yi ƙarar shigowar saƙo, ta ɗauka ta buɗe. Kin fi koyaushe kyau bibi na. Ta kalle shi, ɗan murmushi ne akan fuskarsa, amma kuma bai dube ta ba. Yana ba mama amsar tambayar da take mishi na yaushe zai kai Sadiya can Daura a gaisa. Umarnin mami nake jira mama. Fulani ta yi murmushi. Dama na hana ka ne? Shi ma murmushin ya a karo na ba adadi. Amma biki bani izinin mu je ba ai. Ta yi shiru kawai, ganin zance yake son ya ja a gaban yayin nata, waɗanda su kansu sun mata faɗa na rashin yarda da ƙaddara. Wato ta rungumi zaɓin da Allah ya wa ɗanta, don sun ji komai daga bakin su Wahida. Ɗauki matarka ku tafi gida ta huta haka nan. Maina ya kasa ɓoye jin daɗinsa na wannan kalma ta Fulani ga Sadiya. Hamdala kawai yake a ƙasa rai. Nan kuwa kamar jira yake, ya yi musu sallama. Sadiya ma ta miƙe ta gyara zaman lallaɓinta cikin lafaya ta yi musu sallama. Na gode kin ji? Allah ya yi albarka. Hawayen farin ciki suka taho wa Sadiya ta amsa addu'ar Fulani. Hidaya da Ummul Kai da suka yi musu rakiya har wajen mota, suna riƙon kwandon da aka haɗa musu abinci wanda za ta ba Maina a daren, wai in ji Fulani. Ta kuwa ji daɗi. A mota ma hawaye take sharewa don farin ciki. Hannu ta kai, ta lalabi na Maina, ta riƙo tana dubansa. Shi ma hakan da ta yi sa ya dube ta cike da kasala. My hubby, wai ba mafarki nake ba? Ni ma me take yi wa murmushi? Ya harabi. Maina ya ƙara riƙe yatsunta yana murza a hankali. Mu gode wa Allah, komai ya farko yana da ƙarshe dama. Ni na san har da ƙarfin addu'a. Ta jinjina kai tana murmushi gami da furta alhamdulillah. Har suka isa gida bai saki hannunta ba. Ko da ta da hayyacinta na murnar da ta shiga, ta yi ƙoƙarin zame yatsunta amma ya ƙara damƙewa. Ta dube shi sanda ya faka mota. Shi ma duban ta yi. Ta riga ta fahimci komai, sai ta ɗan yi mishi fara da idanu. Ni dai ya girgiza kai. Kin ma isa? Ta yi dariya. Sai lokacin ya saki hannunta, ta fito ta shige cikin riƙe da kwandon, ta bar shi yana magana da ma'aikata. Ranar kan sai da Sadiya ta ƙara sanin ita ɗin ta musamman ce a rayuwar Maina. Washe gari kuwa bai jima da fita ba, ta shiga haɗa Fulani lafiyayyen girki. Tana kammala komai ta aiki Binta da Jidda suka kai. Misalin ƙarfe 3 na rana ta zauna a falo sai ga sallama. Murya da ko a mafarki ta ji bata tunanin za ta kasa gane ta. Nidura ce, ta shigo suka tarbi juna ta rungume ta da tsantsan farin ciki. Kai, what a surprise! Ko jiya fa mun yi hira, amma matan nan biki ce min kina tafi ba. Nidura ta yi dariya. Dama ai na ce zan baki mamaki triple, ko kin manta lokacin? Sadiya na dariya ta jinjina kai. Yanzu na tuna. Wai yanzu kuka zo? Dan safe muna nan. Na so fitowa na zo, amma ne na ta hana, wai mijinki na nan. Na bari sai zuwa anjima. Shi ne kuma bacci ya awon gaba da ni, ban jima sosai da tashi ba. Matar Maina. Ashe ma hoto yana rage kyan da kika ƙara. Masha Allah. Sai ka yi dariya gami da cafkewa. Ba na son ziga. Ke kin ganki ne? Har da zaki wani zance na? Kamar ba aji kike shiga ɗaukar darasi ba. Allah sarki. Na san karatu na ƙara ɗaukar zafi ko? Ya dai bari, amma ki ai na san idan har Maina ne? Murmushi Sadiya tai. Haka ne, ya ce shekara mai zuwa zan fara. Sosai Nudura ta ji daɗi, nan kuma hirar makaranta da ƙawayensa ta buɗe. Nudura na so ta yi mata gulman Hamma da matarsa, amma kuma tsoro take kada Sadiya ranta ya ɓaci. Da haka ta ja bakinta ta tsuke. Ranar da ya tare suka yi ne, sai bayan magariba Nura ta tafi, nan ma saboda kiran da Nene take ta musu ne za su shiga gaida mai martaba.
A waya Sadiya suka gaisa da Nena, ta ce mata tana nan shigowa washe gari. Ko da suka haɗu, Nena ta yi farin ciki ƙwarai da ganin Sadiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ta san da a ce Abdulmajid ta aura, ƙila da yanzu ba a cikin hayyacinta take ba, saboda ba son ta yake ba. Ƙila ya auro Farida daga baya, zaman nasu ya ƙi daɗi. Allah ya ƙara muku zaman lafiya da fahimtar juna ke da Maina. A da ta bi Sadiya da ita kenan, ita kuma kunya ya sa ta sunkuya da kai, amma ta amsa a cikin ranta. Kano. Kiran waya da ya shigo wa Hajara ne sanda take shirin zuwa gaisuwar rashin gwaggo a tune, ya sa ta fasa zura rigar da ta ɗauko ta ajiye a gefe gami da ɗaukar waya kai tsaye ganin baƙuwar lamba. Hello? Hajara kenan. Kina tunanin za ki iya guje min? Kirjinta ya buga da ƙarfi, ta nemi gefen gado ta zauna saboda rawar da ƙafafunta suka fara. Boka ne. Dan tana da kwanaki 8 da haihuwa yake adabata da waya. Dan tana da kwanaki 8 da haihuwa yake adabata da kira. Akan yana so ta zo ya ga abin da ta haifa, wai saboda bincikensa ya tabbatar mashi da cewa ɗansa ne. Ita ko shine dalilin ta na rufe lambobinsa gaba ɗaya, ta kuma saka a rai babu hulɗa da za ta sake haɗa su, dan da dai yanzu ta samu cikar burinta. Wa ke magana? Ta furta murya a shaƙe. Yayi wata matacciyar dariya. Kin isa? Kin ma isa ki mance da ni boka Sallau? Ni za ki nuna butulci irin naku na bariki? To na rantse miki na baki yau zuwa gobe. Muddin kina neman zaman lafiya, to ki zo ki kama abin da kika haifa na gani. Idan kuwa ba haka ba, ki shirya wa duk abin da zai biyo baya. Yana kaiwa nan ta ji ƙit ya kashe wayar. Ba ta kai ga sauke numfashin da ta shaƙo ba, ta ji murya Alhaji Nuhu na kwala mata kira da ƙarfi. Hajara! Hajara! A da sauri ta zabura ta miƙe, kafin ta yi wani yunƙuri har ya shigo ɗakin nata. Ta dube shi yadda yake faman huci, ta haɗi miyau mai ƙarfi, da kuma da ke kwance akan gadon har ya farka yana kuka. Lafiya Alhaji, wannan kira har kana tashin bebin mu? Kar ki ƙara danganta ɗanki da nawa Hajara, munafuka kawai, makira, dama ai na san me na aura, sauran maza. To ki sani har abada ba zan karɓi ɗan da ban san ubansa ba, kuma ki kwana cikin shiri, domin na rantse ba za ki ƙara jin daɗin zaman aure da Nuhu ba. Ji ta yi kamar sauka a rada a kanta, ta dafe ƙirji da ƙarfi. Ganin ya juya zai fita ta yi saurin binsa a guje, ta cakumi wuyan rigarsa. Daga ita sai rigar mama, sai ko ɗaurin ƙirji, ta hau jijjiga jiki. Ƙarya kake, na rantse Nuhu kayi ƙarya ka sheganta min ɗa. Bantan uban nan, har da zaka dube ni ka ce wai ba. Wani mari ya ɗauke ta da shi hagu da dama, kafin yawan cakalar da ita gefe, ta faɗi tana sakin wata ƙara azaba. Da har lokacin wajen ɗinkinta bai gama warkewa ba. Ya sa kai ya fice ko kallo bata ishe shi ba. Da gudu Nabila wacce ke zaman jiran ta fito su wuce ta shigo ɗakin a gigice tana faɗin anti lafiya? Kuka sosai Hajara ke yi da zage-zage tana ƙara ikirarin wai Alhaji Nuhu bai isa ya sheganta Lukman ba. Nabila dai hanta cikinta ta kaɗa. Shegantawa kuma? Ita dai ta ɗauki yaron da ke faman kuka ta fita da shi don bashi madara, gaba ɗaya jikinta ya yi la'asar. A ɓangaren Alhaji Nuhu kuwa, babban dalilin da ya sa ya kasa sakin Hajara shine gudun tonuwa asirinsa. A farko ya ɗauki shawarar Alhaji Garzali na cewar kawai ya sauwaƙe mata, amma da ya zurfafa tunani, ya ga hakan kan iya haifar masa da zubewar mutunci a idanun duniya, sai ya fasa. Wannan ne dalilin da ya yanke wani tsatsauran hukunci a kanta, wanda a yau zai fara ɗaukar mataki. Aiko yana fitowa daga ɓangaren ta ya kwala mai gadin kira. A ruɗe ya zo ya rusuna. Daga yau ban yarda a ƙara kunna na'urar sola a gidan nan ba. Ka sani muddin hakan ta kasance, to na rantse a bakin aikinka. Ina Bala? Ya furta yana wage-wage. Bala na gefe shi ma ya ƙaraso. Gani Alhaji. Ba ni mukullin mota Hajara. Bala wanda a farko tsayuwar jiran Hajaran yake dan ta ce mashi za su fita. Ya koma mota da sauri ya zare mukullin ya rufo ko ina ya kawo masa. Da kyau, daga yau aikinka ya ƙare a gidan nan. Ka je zan neme ka. Kai kuma me kake jira da ba za ka aiwatar da umarnina ba? Nan da nan mai gadi ya ruga a guje ya kashe dukkanin sola ta gidan. Daga haka Alhaji Nuhu ya hau motarsa ya fice daga gidan gami da yin kwafa. Hajara da ni kike zancen? Ya yi furucin a fili. Hajara ko kulle kanta ta yi a ɗaki kusan tsawon mintoci masu yawa tana tufka da warwara. Da taga ta hangi Alhaji Nuhu ya ƙwace mukullin mota. Tana kuma kula da sadda ya sa mai gadi sheƙa a guje ya kashe musu wutar gidan baki ɗaya. Ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi, jikinta na wani irin karkarwa ta nemi wuri ta zauna. Lukman ba ɗansa ba ne? To ko wace shegiyar matar tasa ce ta ankarar da shi, dan dama ta ji a bakin Zuhura ƙanwarsa, wai Hajiya Nuriya tana cewa ba ɗan mijinta ba ne.
Don baya kama da dukansu. Na shiga uku ne Hajara. Ta yi furucin tana dafe ƙirji. Tunowa da boka ya sa ta shiga laliban wayarta. Nan ta dana mishi kira ta sabuwar lamba da ya kira ta ɗazun, sannan ta kara a kunne. Bata ma jira me zai ce ba, ta soma magana. Ka rufa min asiri Sallau, ka taimake ni akan Nuhu, a mantar da shi cewa Lukman ba ɗansa ba ne. Yanzu ne ya gama ci min mutunci dalilin ganewar da ya ba jininsa ba ne. Na rasa wani munafiki ne ya sanan masa. Wani ɗan ihu bokan yayi kafin ya ce, kina tunanin zan iya da matsafin mijinki ne? To bari in faɗa miki, tun wuri ki kamun ɗana kafin ya illata min shi. Na rantse miki Hajara zan iya kashe ki, matuƙar wani mugun abu ya samu Lukman. Kuma ma don ubanki, ni na ce a sanya mishi suna Lukman? Ba mu da ke idan kin samu ɗa namiji a sa mishi suna Dauda ba? Kai da Allah can ni kar ka ishe ni da zancen banza da wofi. An faɗa maka ɗanka ne? Ko ka manta bayan kai akwai Najib? To ba ɗanka ba ne, babu ta fuskar da kuka yi kama da shi. Kuma ka bani na ji da damuwata, ba wai ka ɗauko min wata damuwa ka ƙara min ba. Daga haka ta katse wayar, ta yi jifa da ita, sai kuma ta zauna dirshan ta ci gaba da kuka kamar ranta zai fita. Ta rasa me za ta yi don samarwa kanta mafita. Sai kawai ta bankaɗa kayanta, ta fi ƙwayan da duk dare sai ta sha kafin ta yi bacci. Sila haihuwa ce ma ta sa ta bari. Yanzu kuwa da damuwa ta taso mata bakatatan, dole dai afawar ta yi. Mintuna kaɗan ta dinga wani irin layi, kafin ta zube akan gado tana sambatu da ashariya har bacci ya awon gaba da ita. Nabila da ke zaman jiran ta fito su wuce gaisuwar mutuwa ba ta koyi gigin buga mata ƙofa ba, don ita kan tana zaune da Hajara, amma tsoronta take saboda bala'inta. Wannan yasa ta kwantar da Lukman da ya bacci, ta zauna ta zuba masa idanu ita ma. Yaron gaba ɗaya babu ta inda ya biyo kowa a danginsu. A kuma waɗanda ta haɗu da su aka ce dangin babansa ne, su ma babu wani kamannin a zo a gani. Fatan ta kada zargin da mijin nata yake a kanta ya zama gaskiya. Gombe. Fulani ba ta yi mamakin ganin mai babban ɗaki ta shigo sashen ta duba jikinta ba, saboda ba yau ne karan farko da wani abin jaji ko barka yake samun ta ba, ta zo ta yi mata. Ita kuwa bata taɓa ganin mutuncinta akan hakan ba. Asali ma idan ita ce abu ya faru da ita, bata wani damu lallai sai ta shiga ta jajanta mata ba. Kuma duk bisa huɗubar Hajiya Falmata da ke nuna mata kar ta sake ta bata girma, tunda babu abin da Saratun za ta gwada mata. Sannan duk ma abin da take gare ta ba dan Allah ba ne. Hawayen Fulani suka zubo, har ta kasa amsa sanin da jikin da Hajiya Saratu ke yi a gare ta. Na so shigowa tun ranar farko, to kuma gudun abin da zai je ya zo, ya sa na bari ki ƙara samun lafiya da zan iske ki a rumfarki, ba sai na ƙarasa har ta biyu ba. Cewar Hajiya Saratu fuska a sake. Fulani Kausar ta fahimci Hausarta. Akwai wani lokaci da ta yi zazzaɓi, Hajiya Saratu ta shigo har falonta na biyu duba jikinta. Nan ta yi mata tas, har da cewa kila ma ta shigo ne ta yi wani mugun ƙwallon. Ta kuma nuna ko da wasa kar ta ƙara ƙetara mata rumfa ta farko ta faɗo ta biyu. Wai a cewar ta tunda ita ma ba shiga mata take ba. Akan wannan rikicin har sai da mai martaba ya tsawatar mata, dan sai da ya haura sati baya kiranta turakarsa. Ki yi haƙuri, ina roƙonki ki yafe min dukkanin wasu laifuka da na taɓa miki a baya. Hajiya Saratu ta yi mamaki, duk da ta sani wata rana hakan za ta iya faruwa. Ko babu komai ita ta jima da sanin Falmata ce ke ɗora ta akan hanya mara kyau, kuma ta hau ta zauna, amma ba ta kawo nan kusa ba. Murmushi ta yi, kar ki damu Fulanin Maina, ni ban taɓa riƙonki a rai ba, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Fulani ta share hawayenta tana amsa da amin. Sosai ta ba Hajiya Saratu tausayi. Kusan babu wanda bai san ƙarfin alaƙarta da Falmata ba, da yadda ta ɗauke ta. Komai nasa tare suke. Idan ka ga sabga ta Fulani to Falmata ce a kan gaba. Ita dai tun auren mai martaba da Kausar ɗin, tare ta santa da Falmata. Don haka idan mata kwanta ciwo saboda gane wani makirci na Falmata, ba zai zamo abin ɗaure kai ba. Nan ta ɗan zauna tana janta da hirar duniya, don kawai ta saki ranta, ta bar jin kunya abin da ya riga ya wuce. Kuma hakan yi wa Fulani daɗi, a ƙarshe ta yi mata sallama ta fice. To ai dama Hausa sun ce makashinka yana gindinka, kuma munafikinka tabar maka. Shi yasa har kullum aka fi so ka yi aiki da ƙwaƙwalwa, ba abin da zuciyarka take gaya maka ba. To sai mu ce Allah ya sa mu dace. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.